Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani, wannan mun shiga website ne na AA Zaura Scholarship, wanda yake ba da wato ainihin scholarship ga waɗanda suke karatu asalin 'yan jihar Kano State. So kamar yadda kuke gani dai, wannan shine a website ɗin. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram ɗinmu. Sannan kuma za mu ajiye shi a ƙasan description domin 'yan uwa su je su cike su ma su amfana. To kamar yadda kuke gani dai, shi wannan site ɗin, kamar yadda kuke gani, sai wanda yake asalin ɗan jihar Kano kuma yake karatu a wato ainihin public tertiary institutions shi ne yake da damar da zai cike wannan wato ainihin program da AA Zaura yake ba da tallafi ga ɗaliban daga asalin ɗaliban jihar Kano da suke karatu a public tertiary institutions. So kamar yadda kuke gani, idan ka cika wannan sharaɗai cewa kai ɗan asalin jihar Kano ne da kake karatu a makarantu na gwamnati, to za ka cike wannan wato ainihin form, ko kuma in ce application form ɗin. So kamar yadda kuke gani, sannan kuma abin in ka cike wannan form ɗin, abin da za ka samu, ko kuma in ce abin da shi yake bayarwa, ₦20,000 ne, kamar support kenan da yake taimakawa ɗalibai, yake tallafawa ɗalibai. To ₦20,000 suke bayarwa a wannan shekara ta 2022. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, from the AA Zaura Foundation, courtesy by His Excellency Abdulsalam Abdulkarim Zaura. So dai wannan shine. Sannan kuma shi wannan portal ɗin, ko kuma in ce wannan site ɗin, an buɗe shi ne a January, a 5 ga watan January 2022 da ƙarfe 12. Sannan kuma za a kulle shi a February, wato wani watan kenan, a 4 ga wani watan na February kenan, ƙarfe 12. So kamar yadda kuke gani dai, wannan shine. Sannan kuma za a ba wa matasa guda 10,000 wanda suke asalin 'yan jihar Kano shi wannan tallafi. Sannan kuma ka tabbatar kai indigene ɗin Kano State ne. Sannan kuma shi wannan tallafin, AA Zauren ya ware naira miliyan a kenan 200 miliyan naira ne ya ware domin ya yi wannan tallafi zuwa ga ɗalibai, ko kuma zuwa ga matasa maza ko mata waɗanda suke karatu a Kano, ko kuma mu ce wanda suke karatu a makarantun gwamnati wanda suke asalin 'yan jihar Kano. To dai wannan shine. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, wannan shine kamar irin za a ce site ko kuma details ɗin da za a iya bi wajen ganin wasu bayanai akan shi wannan support, ko kuma akan wannan tallafi da ake yi. Gashi nan Facebook @AAZauraNews, za ka iya clicking ka je. Sannan kuma ga Instagram nan @AAZaura, ga kuma email nan in za ka kana buƙatar wani support da sauransu, gashi nan. Ga kuma phone number nan, gashi nan dai kamar da kuke gani. So yanzu kamar da kuke gani, wannan dai shine. Sai kuma yadda za ka yi kai applying ɗin shi wannan wato ainihin tallafi. So kamar da kuke gani, ga abubuwan da ake da buƙata wajen cike wannan form ɗin kafin ka cike. Ana buƙatar full name ɗinka, institution name, proof of identity, program, gender, date of entry, ma'ana lokacin da ka shiga ita wannan makaranta, expected date of graduation, lokacin da kake tunanin za ka gama, local government origin, bank details. Bank details ya haɗa da suna da sa account number, wanda in muka je duk za mu nuna muku, sai kuma phone number ka, sai email address ɗinka. To wannan dai shine abin da ake da buƙata a taƙaice. To wannan dai shine website ɗin. Sannan kuma kamar yadda na muku bayani, za mu ajiye muku link ɗin shi wannan website ɗin. To yanzu ba za mu je kai tsaye, sai mu shiga ku ga yadda ake. In ka shigo website ɗin, zai kawo ka haka, sai ka yi scroll down, zai kawo ka nan "Apply here". To sai ka yi clicking kamar yadda kuke gani. Idan ka yi clicking, zai loading, zai ce maka scholarship application, gashi nan, sai ka danna start kamar yadda kuke gani. So idan ka danna start, zai kawo ka nan, zai tambaye ka ne nan gurin ana sa a full name ne, zaka sa sunanka a nan gurin, nan zaka sa middle name ɗinka, nan kuma zaka sa last name ɗinka. To wannan dai shine. Sai kuma ka je ƙasa, duk inda ka danna zai baka dama ka shiga. Misali in muka danna nan, kun ga phone number, zai baka dama ka shiga ka sa phone number ka. In ka danna nan kuma zai baka dama ka sa bank name, ma'ana bankin da kake amfani da shi. Misali in muka danna, za ku ga ga sunan bankuna nan da sauransu. To wanda kai selecting shi kenan zai hau kai wanda kake amfani da shi. Sai kuma ka sa account name, ma'ana ka rubuta account name ɗinka. Kamar yanzu kana kamar Muhammad Isa da sauransu. Shi abin shine abin da ake nufi a nan. Sai kuma nan zaka sa account number ka a wanda ta nan za a tura maka kuɗin wato ainihin ka samu nasara. Sai kuma nan zaka saka email address ɗinka kenan. Sai kuma nan zaka saka a gender ka, in namiji ne ka saka male, in mace ce ka saka female. Sai nan zaka sa a date of birth ɗinka kamar da kuke gani. Sai kuma nan zaka sa institution ɗin da kake. Muka danna za ku ga akwai universities da kuma poly da su FCE da sauransu, duk dai wasu makarantu na gwamnati duk da suke a wato ainihin a Nigeria da sauransu, duk ga su nan, za ka yi selecting ɗin wanda kake zuwa. Sai kuma nan registration number ɗinka, za ka yi clicking sai ka saka ainihin wato registration number ɗinka. Sai nan gurin za ka saka admission letter ka a nan gurin wanda za ka yi scan ɗinta ita admission letter ka. In kai clicking za ta baka dama ka je ka ɗauko, ka gani, za ta baka dama ko ka ɗauko a ta file ɗinka ko kuma ka ɗauko ta wato ainihin kai capturing direct da kyamarar ka. Sai kuma a nan gurin bara in ɗan yi minimizing, amma ba na son kuma minimizing ɗin ya kasance ya fita. Akwai wani application da ake amfani da shi wajen yin, zai baka dama kai scanning kuma scanning ɗin zai kasance mai kyau. Za mu sa muku alamar logon shi wannan application ɗin da idan kana da buƙata za ka je ka ɗauko shi. In ka ɗauko shi, to shi wannan application ɗin zai baka dama ka yi scanning mai kyau wanda ba sai ka ce za ka je wani gurin amma scanning ba da sauransu. In kai amfani da wannan application a waya, zai baka damar yin scanning wanda za ka ga scanning ɗin yayi kyau, kuma idan ka ɗora zai hau normal, zai karɓa, ba zai ce maka ka yi exceeding ɗin maximum limit na MB da ake da waye da sauransu. Kana scanning da shi zai wuce. To wannan shine a application ɗin. Wannan shine ainihin logon application ɗin. Zaka je Play Store sai ka rubuta sunansa, sai ka ɗauko shi, sai ka yi amfani da shi. Sai kuma date of entry, ma'ana date ɗin da ka shiga ita wannan makaranta. Sai expected date of graduation, sai ka saka shi ma. Sai program, ma'ana BSc kake yi, ND kake, HND kake, PGD kake, masters kake, PhD kake, da sauransu, sai ka selecting wanda kake yi. Sai kuma local government of origin, sai ka saka Dala kake, Ɗanbatta kake, Dawakin Kudu kake da sauransu, sai ka saka. Sai kuma nan a nan shine zaka saka certificate of origin, ma'ana indigene form kenan za a ce, sai ka saka shi wanda dama mun ga muku dole sai asalin ɗan jihar Kano. To sai ka saka shi a nan gurin certificate ɗin. So da zarar ka saka shi, kana yin submitting, akwai number da za a baka, ID number. Bara mu je mu nuna muku yadda abin zai kasance. Misali idan ka yi selecting ɗin shi wannan, ka yi submitting kenan, to akwai wato abin da za a baka a matsayin kamar yanzu za ku ga an sa "Dear wane wane" da sauransu, duk gashi nan, "This acknowledge receipt of your submission and two attachment of today", ga kwanan wata nan, and your application ID is, inda na rufe ɗin nan za ka ga application ID ɗinka. Please Zaura team. To wannan shine abin da za a baka in ka yi submitting. To sai ka yi screenshot ɗinsa, ka ajiye shi, ka adana shi. Wannan shine kamar receipt. To wannan dai shine yadda wato ainihin abin yake da kuma yadda ake cike shi wannan wato ainihin scholarship, ko kuma in ce scholarship, ko kuma in ce wannan form na shi wato ainihin AA Zaura. To wannan dai shine sa muka ga ya kamata mu yi 'yan uwa bayani domin su samu su amfana da wannan wato ainihin tallafi da AA Zaura yake bayarwa. Kamar yadda na gaya muku, zan ajiye link ɗin a cikin channel ɗina na Telegram, sannan kuma zan ajiye a WhatsApp group ɗina, sannan kuma zan ajiye a ƙasan description na bidiyo. Sai a ƙoƙari a je a yi domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.